Abin da malaman tafsiri suke cewa, idan ka sani zai taimaki al'umma, wajibi ka faɗa. Wannan zai taimaka al'umma. Yanzu misali, jiya akwai bawan Allah mai ƙoƙari a abin da ya shafi irin magungunan musulunci ɗin nan, abokin malami na ne. Na ji mishi ziyara jiya da dare, yake gaya min wani abu mujarrab da mutane sun gwada a babin tajriba, a babin gwaji, a babin jarabawa, kuma cikin taimakon Allah an jarraba kuma yana yi. Ya ce, "Malam, barin ƙare ka da wani abu." Na ce masa, "To." Ya ce, "Wallahi malam, duk lokacin da aka samu yaro da yake da macen da take haifan yara masu sickle cell anemia, masu sikila sikila sikila," ya ce lokacin da matar suna haifar irin wannan yaran, a samu wani abu da ake ce shi shuni, da ta za su shana su da wajen yan koli shuni. Ya ce sai a samu da ɗan yawa haka, a daka shi, a raba shi gida uku. Ana haifan yaro, musamman matar da take haifan yaro yara sicklers, sai a raba shi gida uku. In aka haifi yaro, wannan ruwan jikin shi da yake haifan shi da shi, wannan farin, aka wanke shi siral ya fita, sai a samu kwai guda ɗaya, sai a ɗebi wannan shunin da aka raba gida uku, sai a kwaba da wannan kwan, sai a shafa masa daga kansa har kafarsa, da shi zai wuni. Sai gobe idan aka sake mishi wanka, sai a sake ɗaukan kwai ɗanye guda ɗaya da wannan maganin 1/3 da aka raba, a kwaba a waje ɗaya, a shafa mishi a jikinsa. Jibi ma haka, kwana 3. Ya ce cikin taimakon Allah, yaron da aka masa wannan sikila ba ta tasiri a jikinsa. Kuma wallahi ya gaya wa mata barjak, kuma cikin taimakon Allah duka Allah ya tsare yaran bayan. A zahiri za ka ga su dai sicklers ne, amma kuma baya reacting kwata har su girma. Wata haifi guda uku, yadda ka san kai haka suke da lafiya kuma, amma a ciki internally sicklers ne. Babu crisis, babu ciwon hannu, babu kumbura, babu kumburan fuska, babu yalan ido, duk babu. Cikin taimakon Allah ya tashi lafiyayyu. Kaga wani ikon Allah. Yanzu idan ba Ubangiji ne so ya sanar da bayi wani abu na sirru ba, waye iya tuno wannan abin? Idan Ubangiji ya so ya ka al'umma sauƙi, kawai wani bawan Allah sai Allah maɗauki sarki masa wahayi, ilham, kamar wani abu na ilhama, kawai sai ya ce bari a gwada kaza da kaza mana ko zai yi. Wani kuma zai rubuta properties ɗin kaza da properties ɗin kaza, kawai sai ya haɗa, sai ga yayi. Kuma cikin taimakon Allah sai ka ga abin yayi.